Abin da yawa wai mutuwa ta je kasuwa. Kafuwar sabbin rundunonin hamayya a Najeriya na ƙarfafa samun barazana mai girma ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Har ma an fara hasashen cewa mutuwar siyasa ce da ba zai taɓa kauce mata ba a shekarar 2027.
Talakan ƙasar nan ya shiga yanayin da babu wata haɗaka da za ka kawo masa ya mata makauniyar biyayya. Duk wata haɗaka da za ka kawo masa, sai mata karatun ta nutsu, kuma sai ya yi ƙoƙarin fahimtar wai me yasa ma ake so a yi wannan haɗakar.
Muna kira ga waɗanda suke ganin cewa Bola Tinubu shine mafita a Najeriya da suke tallansa a wannan ɓangare namu, su je su gaya masu ga abin da aka yi mana illa.
A nan na fi kauri wai an kama uwar gulma tana tsegumi. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya ce daga yau ya ajiye jam'iyyar APC ya koma SDP mai alamar farin doki. Kuma da ita ne za su haɗa kai da abokanan burmi domin kai ƙeyar gwamnatin APC ƙasa a kakar zaɓe mai zuwa.
Ina mai tabbatar maka wannan abu ne da muke maraba da shi, domin hakan zai ƙara wa ita wannan SDP ƙarfi, duba da experience ɗinsa da kuma mu'amalarsa ta siyasa a wannan ƙasa.
Wannan tallan Tinubun da za a ɗauka, billahi lazi la ilaha illa huwa, kamar ka ɗau dala ba gammo ne, domin me za mu je mu gaya al'umma?
Jam'iyyar APC a jihar Rivers ta shawarci gwamna Sim Fubara da ya gaggauta sauka daga kujerar gwamna kafin awa 48. Sabanin haka kuwa zai shiga kundin tarihin gwamnonin da aka tsige su tun ba su ci Talata da Laraba ba.
Ka ce za ka haɗa, to kar ka ƙara haɗa kanka da waɗannan mutanen guda biyu. Su ne shugabannin jihar Kano, amma kai ban da kai, kai ba shugaba ba ne.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja. Mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. A kwanakin nan dai labarin da yake da tasiri da kuma daɗin sauraro a kunnuwan wasu daga cikin 'yan Najeriya shine labarin samun ƙarin rundunonin hamayya cikin manyan jam'iyyun ƙasar nan, waɗanda motsinsu ke gwada cewa lallai zai yi wahala a ƙarshe ba su ajiye bambancin jam'iyya sun rungumi gwagwarmayar da za ta samar da wani gagarumin sauyi ba, wato dai su kifar da gwamnatin Jagaban a shekarar zaɓe ta 2027. Wannan hasashe ya sake samun tagomashi ne a kwanakin nan sakamakon yadda aka ga motsin 'yan hamayyar na alamta bayar da kai bori ya hau. Ko da tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar, idan ba a manta ba, ya ce babban tanadin da suke da shi shine haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakaninsa da sauran 'yan hamayya, amma dai babu maganar ficewarsa daga jam'iyyar PDP. A cikin wata tattaunawar baya-bayan nan da kafar talabijin ta AIT ta yi da tsohon sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP, wato Kola Ologbondiyan, shi kansa ya ce abin da yake tunkaro jam'iyyar APC fa babban al'amari ne, domin wani salon yaƙi ne da zai yi wahala ta iya cin nasara a cikinsa. Mr. Kola Ologbondiyan ya ce tabbas jam'iyyun hamayya da kusoshinsu a shirye suke su kawar da bambance-bambance su haɗa ƙarfinsu waje guda, kuma da zarar hakan ta faru jam'iyyar APC ita ma ta san kashinta ya riga ya bushe. Hatta mutanen ƙasa muna ba ku tabbacin cewa ku sha kuruminku cikin kwanciyar hankali da haɗin kanku za mu kawo ƙarshen mulkin APC a wannan ƙasa, a cewar Kola Ologbondiyan, tsohon sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP a Najeriya. Wannan lafazi nasa na zuwa ne a gabar da shi kansa tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i yake shaidawa duniya matsayarsa cewar ya fita daga jam'iyyar APC ya koma SDP mai alamar farin doki, kuma da ita ne za su ci gaba da gudanar da dukkanin wani motsinsu na siyasa. El Rufa'i cikin saƙon da ya wallafa a shafinsa na Facebook ya ce yanzu bayan kasancewarsa ɗan jam'iyyar SDP zai ci gaba da yin duk mai yiwuwa wajen ganin ya janyo ra'ayin wasu 'yan kishin ƙasa irinsa su zo su haɗa kai da sauran jam'iyyun hamayya domin ƙalubalantar APC a kakar zaɓe mai zuwa.
Zuwa yanzu ma dai wata majiya mai tushe ta bayyana cewa tsohon gwamnan Nasarawa kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, da tsohon ministan shari'a Abubakar Malami SAN, da tsohon gwamnan Ekiti Kayode Fayemi, da kuma Rauf Aregbesola, tare da wasu tsofaffin ministocin gwamnatin tsohon shugaba Buhari, duk tattaunawa ta yi nisa tsakaninsu da 'yan Rufa'i da wasu kusoshin jam'iyyar ta SDP, suna shirin sauya sheƙa su dawo cikin tafiyar mai farin doki. Shin tsari ne na ceton ƙasa ko kuma dai sauyi ne na biyan buƙatar ƙashin kai? Comrade Isha Gandun Albasa ya leƙo wannan fili ɗauke da tsokaci.
Talakan ƙasar nan ya shiga yanayin da babu wata haɗaka da za ka kawo masa ya mata makauniyar biyayya. Duk wata haɗaka da za ka kawo masa sai mata karatun ta nutsu, kuma sai ya yi ƙoƙarin fahimtar wai me yasa ma ake so a yi wannan haɗakar. Yanzu ka duba wannan haɗaka da ake ta ƙoƙarin yi na gamayyar jam'iyyu da ake so wai a tinkari gwamnati. Dole akwai tambayoyin da shi kansa talaka yake yi wa kansa, kuma yake buƙatar su kansu waɗannan jagororin haɗakar su ba shi amsa. Idan ka kalli yanayin waɗanda suke ƙoƙarin yin haɗakar, sai ka tambaya ka ga wanda rawa suka taka a lokacin da suke cikin ƙunshin gwamnati. Shin sun yi ƙoƙarin su fitar da talakan daga halin da ake ciki, ko kuma a'a, su ma dan ruwa bata sha bane suke ƙoƙarin cewa su ma a yi da su ko kuma su barar da garin? Dole sai talaka ya yi wa kansa irin waɗannan tambayoyin, sai kuma waɗannan masu ƙoƙarin haɗakar sun bashi waɗannan amsoshin. Idan baka manta ba, a lokacin da aka ce an ƙara kuɗin man fetur, talaka ya shiga cikin wani yanayi, aka cire masa tallafe-tallafe, tallafin wuta, tallafin makaranta. Waɗannan gamayyar waɗanda suke yin haɗaka, wace irin haɗaka suka yi a wannan lokacin don ganin cewa sun ja hankalin gwamnati, ko kuma a'a, sun fito da wani tsarin da za su rage wa talakan sannan raɗaɗin da yake ciki? Idan babu wani yunkuri ko kuma wata haɗaka da suka na su fitar da talaka, kaga dole wannan haɗakar da suke ƙoƙarin yi ta yanzu ka sa mata alamar tambaya. Anya kuwa ba dan su ba a yi da su bane suke ƙoƙarin su ga cewa bari su haɗa kansu, ko kuma dan ruwa bata sha bane suke ƙoƙarin cewa bari su haɗa kansu, wala Allah su ma idan sun samu dama, wala Allah a ce su ma san makal? In za ka iya tunawa, da yawa daga cikin waɗanda ake ƙoƙarin a yi haɗaka da su, su ne suka yi jam'iyyar baya. Wasu daga ciki su ne ma suka fito suka ce ga wanda ita wannan gwamnatin ita za su yi, kuma ita suke goyon baya, ko talaka yana so ko baya so. Amma a yanzu da suke ƙoƙarin yin wannan haɗaka, dole akwai tambayoyin da ya kamata su ba wa talaka ko amsoshin da ya kamata su ba wa talaka kafin wannan haɗakar tasu ta samu karɓuwa wajen talaka. A yanzu halin da talaka yake ciki, za ka iya cewa kansa ya fara wayewa. Ba za ka yi masa ƙudindine ya zo ya karɓa ba, dole sai ka ba shi cikakken bayani. Kuma dole 'yan gwagwarmaya su fito su nuna wa talaka halin da yake ciki, su fito su nuna masa cewa ga alƙiblar da ya kamata a fuskanta.
Comrade Isha Gandun Albasa kenan, guda cikin 'yan gwagwarmaya masu koke da muryar talaka a Najeriya. To amma a cikin tattaunawar mu da Abdulrashid Shehu Basharaɗa, wato babban mataimaki na musamman ga Atiku Abubakar kan harkokin yada labarai, ya ce wannan yunkuri alama ce ta cewa mutanen ƙasa ma sun gajiya da jam'iyyar APC.
Wannan ficewa da tsohon gwamnan Kaduna ya yi kuma Malam Nasiru El-Rufai zuwa jam'iyyar SDP daga APC tabbas bai zo mana da bazata ba, idan ka kalli yanayin takun saka da ya faru a jam'iyyarsa ta APC tsakaninsa da jam'iyyar APC kenan, a musamman a 'yan kwanakin nan. Kuma ya yi daidai da irin wato ƙoƙari da shi mai girma Alhaji Atiku Abubakar yake gani an samu na tabbatar da cewa an samu jam'iyyun adawa masu ƙarfi, wanda shine zai ƙara karsashi da ƙarfin demokuraɗiyyar wannan ƙasa. Domin ka kalli burin shi shugaba Bola Tinubu shine wato kare demokuraɗiyyar wannan ƙasa, ya zama cewa jam'iyya guda ce. To ina mai tabbatar maka wannan abu ne da muka yi maraba da shi, domin hakan zai ƙara wa ita wannan SDP ƙarfi, duba da experience ɗinsa da kuma mu'amalarsa ta siyasa a wannan ƙasa. Kowa ya san Malam Nasiru Rufai yana taka rawar gani ba ta wasa ba, musamman a ɓangaren siyasa da kuma demokuraɗiyya wannan ƙasa. Ina mai tabbatar maka wannan abu bai zo mana da zazata ba, kuma abu ne da ya zo a daidai a lokacin da ya dace.
Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa kenan, babban mataimaki na musamman ga ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata, Atiku Abubakar Wazirin Adamawa. Hatta wasu kalamai na baya-bayan nan daga bakin tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADP, Malam Sha'aban Sharaɗa, lokacin da ya ƙaddamar da tallafin rabon kayan abincin Ramadan, ya ce yanzu fa duk da ba lokacin hamayya ba ne, amma dole za a kwance rage zane a sake sabon shiri.
To ai lokaci ne na alignment and realignment, ana sake strategizing tsari akan yadda siyasa take ta 2019 ba irin ta 2023 ba ce, ta 2023 ba za ta zama daidai da ta 2027 ba. Yanzu lokacin siyasa bai ba, yanzu aka fara wasa shi domin gwamnati ake, ba za a damu mutane da adawa ba da sauransu. Amma wanda duk ya san Sha'aban ya san cewa matuƙar muka dawo fagen aka ci gaba da lala zare, duk wanda yake yin ba daidai bai kuka da kansa daga sama har ƙasa.
A yanda ake gudanar da siyasa kenan.
Ina tabbatar maka wanda duk yake yin ba daidai ba to kar ya ɗauka cewa Sha'aban jikinsa ya mutu, a kawai muna ɗan nazartar yanayi ne mu ga yanayin yanda yake, amma bayan sallah da ikon Allah da girman Allah.
Kuna sanar da masu yin ba daidai din ba?
A ƙwarai, a ƙwarai, ai kowa su ma masu ba daidan ba sun san ba daidai suke ba.
Siyasa za ta takaita ne ga yankin ka na karamar hukumar birni da kewaye ko kuma za ta game jihar Kano?
Ai har duniya gaba ɗaya a yanzu siyasa ta. Wannan mukami da aka bani ya bani damar fashin baki akan dukkanin wani lamari na siyasa da gwamnati da kuma dukkanin wani al'amari na tsaro na al'ummar Najeriya. So abinda mu ake so ya faru da mu shi yake faruwa da wanda suke so ya faru da mu. So ake kullun a ga Sha'aban cikin tsiya, amma kuma Sha'aban kullun tashi sama yake yin da kasan drum ɗin da kuka daga sama.
Malam Sha'aban Sharaɗa kenan, jigon siyasa a jihar Kano. To amma duk inda masu hamayya suka kai da kulle-kulle domin ganin an kai ƙeyar gwamnatin Tinubu ƙasa, a gefe guda kuma akwai fagen da masu tsinkaye yake ganin ya dace a jinjinawa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, duk da cewa dalilin yaban ya zo da kitso da kwarkwata. Ifsa Bashir Hayatu Jantile na ɗauke da tambihi.
Zan yi amfani da wannan dama na gode mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a abin da i na sauwaƙa kuɗin wato wankin koda da ake yi marasa lafiya, musamman a asibitoci 11 na Najeriya, daga naira 50,000 zuwa naira 12,000. Wannan abu ne na farin ciki, abu ne kuma da za a gode masa, domin sunnar Allah shine mutum in yi abin alheri a yaba masa, in yi kuskure a ji hankalin kansa. To amma wani hanzari ba gudu ba, mu 'yan arewacin Najeriya, musamman arewacin arewa maso yamma, wanda ya kama daga Keffi, Sokoto, Zamfara, Kaduna, Katsina, Jigawa da Kano, muna cikin tashin hankali. Dalili shine wannan taimako da wannan ɗauki da mai girma shugaban ƙasa ya kawo, gabaki ɗaya an ja layi a kanmu. A cikin 11 nan, ɓangaren Yarbawa South West an zaɓi asibitoci guda huɗu, wato ɓangaren kudu maso kudu South South an zaɓi asibitoci guda biyu, a ɓangaren arewa maso gabas wato North East an zaɓi asibitoci guda uku, a ɓangaren arewa ta tsakiya an zaɓi asibiti guda ɗaya, haka ɓangaren kudu maso gabas, ɓangaren wato Yamur, an zaɓi ɗaya, amma gabaki ɗaya arewa maso yamma ba zaɓi ko ɗaya ba. To wannan shine tashin hankalin, shine kuma abin jan hankali. Bayan mun yaba masa, to dole kuma mu kira ga shi da waɗanda suke ganin cewa sun yadda da tsarinsa, suke ganin cewa shine mafita, cewa mu ja hankalinsu. Na farko, mu muna da wato haki da yawa. Na farko, mu 'yan Najeriya ne. Na biyu, a siyasance mu muka bashi kuri'ar da ba wanda ya bashi irin ta, ko yan uwansa Yarba ba su bashi ba. Sannan na uku, mu muke da musulmi kashi 99.9, mu muka fi kowa yawa a Najeriya. Amma saboda wannan tsari a ce wai an zo an yanke mu. A nan wannan jihohin guda bakwai da na lissafa maka, abin da ake biya dialysis 40,000 ne zuwa 60,000. Akwai wanda ake masa sau uku. Saboda haka in ba shi da 120,000 ko 150,000 a sati, to sai dai kuma ta Allah ta kasance a kansa ko kuma Allah ya kawo wani abu ɗauki. Saboda haka muna kira ga waɗanda suke ganin cewa Bola Tinubu shine mafita a Najeriya da suke tallansa a wannan ɓangare namu, su je su gaya masu ga abin da aka yi mana illa. Na uku, gwamnonin APC da suke jihar Arewa maso yamma su biyar, su je su gaya Tinubu ga illar da wannan abun nasa iya raba mu a ciki. Haka gwamnoni guda biyu kuma nan adawa da Zamfara PDP da jihar Kano NNPP, su ma su je su gaya Tinubu cewa mu ma muna da haƙi. Na huɗu, ina malamai wanda suka hau suka yi tallan musulun musulun tikiti, to ga aikin da su yi wa Allah. Ba su je suna magana su shirya taron wani wai wai da sun ce festival na Kur'ani, aka ja hankalinsu so kuma competition dan kawai an sa kuɗi a ciki. Ga aikin da su yi wa Allah. Su gaya wa Tinubu karara mu muke da haƙi fiye da kowa a Najeriya a siyasance, dan mun bashi kuri'a da ba wanda bai bashi ba. Mu muke da haƙi a siyasance fiye da kowa a Najeriya, dan mun fi kowa yawa a Najeriya. Mu muke da haƙi a tsari na tafi da gwamnati, domin abin da mun fi kowa girman ƙasa. Wannan abu Tinubu yayi abu ne mai kyau, yayi abu na kirki, yayi abu na alheri, domin wannan shine abin da ake kira shugabanci. Amma ba za mu yi yadda dan a shugabanci ba mu kuma a cutar da mu, ba zai yi ba. Saboda haka wanda ike da ganin cewa Zai mar waya, ya mar waya. Wanda yake ganin zai je gunsa, ya je gunsa. Wanda ma yake zuwa ibadanci ibadanci, to ga abin da zai fadanci ibadanci. Ni Bashir Hayatu Jantile na sauke haƙƙina. Haka kuma duk wanda ya kamata yi magana ya yi sauri ya gyara kuskuren da i domin ya fidda kansa daga zargi.
Alhaji Bashir Hayatu Jantile kenan, jigon siyasa a jihar Kano. Komawa ga fagen siyasa da hasashen yadda za ta kaya a shekarar 2027. A baya-bayan nan, idan ba a manta ba, akwai kalaman da tsohon gwamnan Kano Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya yi, har yake cewa shi fa ba shi da wata matsala tsakaninsa da takwaransa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, illa dai kulɓace ta yi barnatin a baya ake cewa jaɓace. Cikin wani tsokaci da dattijan siyasar Kano Alhaji Alkali Sanusi Abdullahi ya yi wa shirin Baje Haja, ya ce tsohon gwamna Shekarau ɗin ya bar jaki ne yana dukan taiki.
Duk bayanin da izo ba su da dangantaka da current affairs. Ya zo ya yi wasu maganganu na kisisina da soki burutsu da neman cusa kai akan ainihin siyasar 2027 domin ya zo ya sake zama relevant a jihar Kano. To gaskiyar maganganu, kai Ibrahim Shekarau, har abada ba za ka sake zama relevant a jihar Kano ba. Domin kuwa bayanin da ka zo da su ba su da gaskiya a ciki. Ka ce da kai da Kwankwaso ba ku taɓa saɓawa ba. Ba wani abu da ya taɓa shiga tsakaninku. Ba kai masa laifi ba, bai maka laifi ba. To amma sai ka ce wai ainihin sanda aka yi maja ta 2014-15, ainihin su Bisi Akande, su Tinubu, su Buhari su ne suka yi ci amanaka. Suka ce wai wanda ba shi da jam'iyya ya shigo cikinku wai shine shugaba. To in banda soki burutsu, ya za a yi mutumin da yake da gwamna a jam'iyyarsa ta PDP ya batta ya tafi wata, ka ce wannan wai ba shi da jam'iyya, wai kai ne mai jam'iyya, wai kai ne mai certificate? Ina yin certificate din me? Certificate din da kamar fa certificate din da yake hannun masu kwando ne, me amfanin sa? Ba su da ko kansila a jihar Kano. Mai hular digiri NNPP, mai kayan university, mai hular digiri, ai su ne suke da certificate. Yaya za a yi wanda yake da gwamna a jihar Kano shine gwamna, a ce wai ba shine shugaban jam'iyyar da yake mulki ba a lokacin? Ai duk wanda yake gwamna ya saki jam'iyyarsa ya shigo wata jam'iyya, dole a bashi dama shine madugun wannan jam'iyya, domin ku shine madugun gwamnatinsa. Jam'iyya kuma dole ta bi shi ko ta so ko ta ki. Da haka jama'a Kano, ku fahimci wannan maganganu da Ibrahim Shekarau yake, ba su da wani muhalli. Sannan ku da fahimtar maganar nan fa ta Ibrahim Shekarau, wai shi zai ce kuma an zo an sake zama za a raba matsayai menene ne 2003, ainihin da shi da Kwankwaso suka zauna one in one, face to face, wai suka agreeing za su raba duk matsayi 50-50%, amma kawai sai aka je wai an saki matsayi a social media bashi. To waye kenan? Waye saki matsayin? Ai Kwankwaso ne shi ya sai. Kun ga a nan ya nuna cewar Kwankwaso ne ya masa laifi kenan. In dai kuma ba so yake ko aljanar kan da Tsumburbura ce ta zo ta kai sunayen social media ba. Saboda haka dole da Kwankwaso yake. Jama'a Kano, ku gane da haka can yayi tanakudi can da ice wai ba sa ga maciji, ba abin da yake taba hada su, to ya zo ya warware, ya zama albina'u wal hadamu. Ina jawo hankalin Ibrahim Shekarau, kai dai ba za ka sake zama relevant a jihar Kano ba. Kuma eventually ka zo kana cewar wai kuku uku ku ne shugabannin Kano, da Kwankwaso da Ibrahim Shekarau da Gandu. To kai yanzu ka har shugaba ne, wa ke da shi a Kano? Wa yake bin ka? A yawan mutane shine kasuwa, in ji Shata. Ni kuma bani tarin rumfuna. Duk lalacewar shi ainihin Gandujan wanda muka sanye mana sama da faɗi da arzikin jihar Kano, wanda i cushe-cushen dalolinsa, wanda duk maganar da zai faɗa ba zai cika ta ba. Ai ko shi yanzu ina da mutane, kuma ko ba ko yanzu shi shugaba ne a Najeriya na jam'iyyar can ta APC. To kuma ka zo ka haɗa shi kuma da Kwankwaso Madugu uban tafiya, mai Kano gabaki ɗaya, mai gwamna, mai sanatoci, mai rep, mai yan majalisar jihar Kano, mai sanat, mai kwamishinoni, mai ciyamomi, mai ainihin kansiloli, sai kai karan kaɗa miya ka ce za ka haɗa. To kar ka ƙara haɗa kanka da waɗannan mutanen guda biyu, su ne shugabannin jihar Kano, amma kai ban da kai, kai ba shugaba ba ne ba. Saboda haka kar ka ƙara haɗa kanka da waɗannan mutane masu daraja guda biyu, Kwankwaso da ko kuma ma mai rabin daraja Ganduje. Ka daina wannan sirrin bahani. Jama'a Kano suna da hankali. Babu abin da ka tsinana musu a mulkinka sai ainihin faɗa da babu cikawa.
Alkali Sanusi Abdullahi kenan, shugaban kwamitin dattijan siyasar jam'iyyar NNPP a jihar Kano.
Magana ake yi ta 2027 da masu hankali ke cewa ta Allah ce, wadda neman mafaka tun da sanyin safiya ya sanya aka ga ɗaga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wato Seyi Tinubu, na yin wani rangadi a jihohin arewacin Najeriya, farawa da haɗa shan ruwa da magoya baya da wasu da ake da bambancin ra'ayin siyasa tare da su a Kano, wanda kusan duk inda ya karaɗe a jihohin arewa maso yamma aka ce babu abin da Seyi Tinubun ya sa a gaba illa ƙoƙarin sanya wa tafiyarsu soso da sabulu bayan raba gwaggwaban arzikin da suke samu albarkacin damar kankane madafin iko da suka yi. Ko da manufar ita ce domin ƙara wa tafiyarsa farin jini, shin hakan zai iya yin tasirin da ake fata? Ɗanlami Baban Kwamanda ya leƙo ɗauke da tambihi, musamman a wannan gaba da ake ganin rabon kaɓakin arziki daga wasu 'yan siyasar saɓanin naɗaɗɗun da suka samu dama a ƙunshin gwamnatin tarayya.
Kamar yadda mu idan ka duba a lokacin gwamnatin mu ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da azumin nan izo, dukkanin mai mukami a federal gamma mutanen mu na Buhari sun sauko sun taimaki al'umma. Amma abin da zai baka mamaki a wannan gwamnati ta Bola Tinubu, sai wasu 'yan kalilan waɗanda ba za a rasa ba su ne suke iya saukowa su nuna ma suna da mukamin su taimaki mutane. Amma wannan abu yana ban mamaki yanda wannan tallan Tinubun da za a ɗauka, billahi lazi la ilaha illa huwa, kamar ka ɗau dala ba gammo ne, domin me za mu je mu gaya al'umma? Amma haka muka yadda mu 'yan jam'iyya ne, to ba dalilin kuma da wasu za su rena mana hankali, su su zama cewar su suna samu sannan suna nuna al'umma ba sa samu. Kaji wani ma hatta yayi faɗuwa ake kamar wani abu ya kasa, wanda wannan ba daidai ba ne.
Amma ba a ce adawa ce ta rufe muku ido ba, duk irin tallafin da ake ta ganin hotunan shinkafan da shi Tinubu ma ya raba, amma ya rufe muku ido?
Da Allah yana ruwana da wani tallafin wani shinkafa. Abin da ake nuna maka lokacin minista Dambazau, ka dubi irin abin da aka yi wa al'umma, aka rarraba gida-gida, aka kai masallatai masallatai, aka kai majami'u majami'u. Ka duba shi kansa wannan gidan koko ba suka rana wannan ministan tsaro tsoho, duk da dai kaga shi ma ba wani abu ba, amma ya dan taɓuka fiye da wannan gwamnatin. Ba ma sa shi a lissafin yayi wani abu fa shi magashi, amma akan wayannan mutanen na wannan gwamnatin shine ake ganin kamar yayi wani abu. Yanzu ka duba Mariya, yanzu Mariya a local government 44, saboda Allah mai Mariya ta yi wa ta ɗauka ta taimakawa. Yanzu wannan ata namu makocinmu da yake ni ina ɓangaren gidan mai tatsi ne, mai ata izo i taimaka mu kan makotansa, ballantana mutanen
Fage. Ba aka yi ata san barka, Mariya ma san barka.
Wace barka ta haihuwa ko wace iri ko ta taimaka al'umma? Wallahi mu babu wani abu da muka ga sun taimaki al'umma. Karkari duk wanda ya iya taimaka mutane daga federal gamman Baffa ne. Amma bayan Baffa akwai in akwai wani mutum kowane ne daga federal gamman da ya ce ya taimaka mana, in ya rufa mana asiri Allah ya tona nasa.
Ɗanlami Baban Kwamanda kenan, ɗan siyasa a Kano. Idan muka leƙa jihar Rivers kuwa, kamar yadda kuka ji, wakilan majalisar dokokin jihar ne suka aike wa gwamna Sim Fubara saƙo ta hannun jam'iyyar APC, suna masu sanar da shi cewa ya gaggauta sauka daga kujerar gwamna kafin awa 48 ko kuma su tsige shi. Shugaban jam'iyyar ta APC a jihar Rivers, Tony Okocha, shine ya buƙaci gwamnan Siminalayi Fubara da ya yi murabus cikin gaggawa ko kuma ya fuskanci tsigewa, wanda mahankalta ke ganin cewa saƙo ne na kai tsaye daga shugabancin majalisar da a baya yake amincewa da su. Okocha ya yi wannan kira ne yayin wani taron manema labarai da aka gudanar a birnin Fatakwal a safiyar Litinin ɗin nan. Gabar da yake sukar gayyatar da Fubara ɗin ya yi wa 'yan majalisar 27 zuwa wani taro na musamman, yana mai bayyana hakan a matsayin wani tarko ne da ake neman yin amfani da shi domin kama Fubara ɗin da laifi. Okocha ya ce gwamna ya nuna rashin girmamawa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tare da take dokokin ƙasa, a don haka shi ma lokaci ya yi da zai fuskanci hukuncin abubuwan da ya aikata. A safiyar Litinin ɗan nan ne dai aka sa ran za a yi zaman tattaunawar sulhu tsakanin shi Fubara da waɗannan wakilan majalisa, wanda ƙashin bayan abubuwan da za a tattauna har da batun sake gabatar da sabon kasafin kuɗi ga sabbin shugabannin majalisar, batun biyan su haƙoƙinsu da alawus alawus da aka ƙi basu a baya, da kuma sauran batutuwa masu alaƙa. To amma kuma cikin wani yanayi na ban mamaki, dukkanin wakilan majalisar ba su amsa wannan gayyata ta gwamna Fubara ba, wanda hakan ke alamta cewa lallai fa cikin tsakin akwai tsakuwa. To amma tun a makon jiya, kamar yadda aka sani, gwamna Fubara ya ce baya tsoro ko kaɗan don wai ana wani shirye-shiryen tsige shi. Hasali ma ko a jikinsa wai anya ku cika kausa, wanda bayan martaninsa ne su ma mabiya kabilar nan ta Ijaw suka yi barazanar cewa muddin aka tsige gwamnan nasu, to fa yankin Niger Delta ya yi bankwana da zaman lafiya.
Duk wannan balahira dai, kamar yadda aka sani, ana alakanta ta kai tsaye da shugaban ƙasa, cewar shine kanwa uwar gami, wai shine yake amfani da tsohon gwamnan jihar Nyesom Wike bayan ya bashi ministan Abuja, kuma yake ƙara masa duk wani ƙarfin iko domin karya hamayya ba ma a iya jihar ta Rivers ba, har ma da jam'iyyar PDP a Najeriya baki ɗaya. Shin a yanzu da masu hamayyar suka farga, akwai yiwuwar a karya gadon bayan shirin nasu kuwa? Lokaci dai shine zai fayyace komai. Amma kafin nan, kamar yadda kuka ji, wasu daga cikin 'yan siyasa sun dukufa wajen tallafawa mabukata a wannan wata na Ramadan. Wadda daga cikinsu Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya cire tuta ta samun yabo daga magoya baya waɗanda suka amfana da tallafin Ramadan ɗin da ya saba rabawa duk shekara. Ga dai Hajiya Halima Ilyas Mandawari.
Kaga yanzu irin Honorable Sha'aban Sharaɗa, dole ne mu jinjina masa. Duk shekaran nan zai ɗauko nukui-nukui kayan aiki, rukui-rukui kayan abinci, ya sa a kirawo kowa, baya yadda nasa. Har yanzu Sha'aban Sharaɗa ya san darajar nasa kuma ya san darajar ɗan adam. Don haka har yanzu duk da takarar nan da Allah bai bashi nasara ba, amma har yanzu yana tare da mutanensa. Da wannan ne ma nake kiran Sha'aban Sharaɗa, dan menene isa kai sanya Sha'aban? Ya kamata kai jarumi ne, yanda muke ganin ka jarumi wanda ka hana giwa bacci a jihar Kano. Lallai ka fito takara, komai kake so ka nema Allah zai baka. Yanda Allah i ɗauka i baka a da, haka zai baka. Kuma zan gode wa Kawu Idris Hausawa. Kawu Idris Hausawa wannan ɗan siyasa ne, gogaggen ɗan siyasa, aminin 'yan siyasa. Amma Kawu Idris ba wani mukami da yake riƙe da shi, amma duk ƙaramar hukumar Gwale da makotanta Kawu ya girgiza ta da abubuwan alheri, duk da cewa shi Ramadan bonus i baya kowa sai dai ijidirim ya ji alert a cikin akawun ɗinsa.
Amma Hajiya, duk ba kasuwar buƙata ba ce ba, in an bayar ma nan gaba za a zo kuma a nemi buƙata a gurin al'umma.
To wasu masu kasuwar buƙata ai dama sai kana da buƙata, ko kana da buƙata ko baka da ita. Wa'yansu ai da buƙatar ma ba sai, wasu da mukamin ma a hannunsu ba sa yi. Saboda haka kaga wa'yannan mutane dole ne mu jinjina musu. Da wannan ma zan yi kira ga Hafizu Kawu, shi ma yayi abubuwan alheri a cikin jihar Kano, dole ne shi ma jangwarzo ne, dole ne a jinjina mai. Shi ma fa ba shi da kujera, daman sahibi ne na Sha'aban Sharaɗa, babu kujera a hannunsa, amma irin wannan abubuwan alherin saboda sun tsotso alheri har yanzu ba su daina shi ba.
Hajiya Halima Ilyasu Mandawari kenan, 'yar siyasa a Kano. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sauwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagoran shirin Aliyu Sufiyan Alhassan da dukkanin abokan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwarano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.